Saboda haka don ya nuna halal ne kowane lokaci, dai bayan isha ne ya halatta ka yi wato ainihin ka yi witirinka. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi mai ƙarfi. A wajen Abu Hanifa ma wajibi ne, saboda hadisin alwitru haqqun wa man lam yutir falaysa minni. Witri tabbas ne, wanda bai witri ba ba tare da ni. Abu Hanifa ce to sallolin farilla guda shida ne: azhar, la'asar, maghriba, isha, asubahi da witri. In baka yi ba Allah zai tambaye ka. Amma sauran malamai suka ce a witri ba wajibi ba ne, kuma shine gaskiya. Saboda abin nan hadisin Sayyidina Ali, alwitru hatmun wa laysa ka hay'atil maktuba. Witri tana da ƙarfi amma ba kaman fa sallan farilla ba ne, ba kaman sallan farilla ba ne. Saboda haka bata zama wajibi ba, amma ta kusa ta zama wajibi saura kaɗan. Shi yasa Imam Ahmad ya ce duk wanda ba witri ni ba zan karɓi shaidansa ba. Ba a karɓan shaidan wanda ba witri a wajen Imam Ahmad. Gashi dai ba wajibi ba ne, amma saura kaɗan ya zama wajibi. Don abin da yasa sallolinka na rana in kai sallan magariba to shine witirin su. Sallan asuba, azhar, la'asar, to in kai magariba kaga magariba mai raka'a uku ne, an samu guda ɗaya wanda ba ta da ruwa, to kai witirin sallan yini. To yanzu da kai isha kuma ina witirin isha? Shine wannan raka'a guda ɗaya da zaka yi, sai zama baka yi ta ba, sun tashi ba witiri. To shi yasa muka ce sun ta kusa ta zama wajibi. Kar ka yadda kai wasa da witiri da kuma raka'atul fajri. Raka'atul fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'o'in alfijir sun fi duniya da abin da yake cikinsa. To in witiri ka yi shi ko a farko, in bai ba ka iya tashi a ƙarshen dare ka yi a farko kawai ko a tsakiya, ko ya zama da an yi isha ma ka yi witirinka kawai, ko in ka zo bacci ka yi witirinka. Amma son samu in za ka yi nafilan dare, to in ka sai ka yi nafilan dare za ka yi witirinka. Nafilan dare ma ya halatta ka yi su kafin ka yi bacci, amma in kai bacci ka tashi sun fi falala ƙarshen dare. Wallati tanamuna anha afdal, kamar yadda sai na Umar yake cewa wanda abin nan wanda kuke tashi daga bacci tafi akwai wanda za ku yi a farkon dare.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.